Abin da ake muna da lissafi, kuma ko me ake ciki da abubuwan da ake yi, na rantse da girman Allah muna da arranging ɗin lissafe lissafin ko menene da ake yi a cikin wannan gwamnatin. Yanzu ka dubi wannan harkar sola nan da ake sawa, wannan sola.
Gari yayi haske.
Ina gari ya haske? Wannan sola ta koma ta fara dishashen mana da gari. Sola ta fara dishashewa, ba ma ta ba da full current, hasken da al'umma za su gani sai annashuwa. To ina kira da mai girma gwamna, ka bincika, ina baka shawara, ka bincika ka duba wane ne wannan dan kwangilar, wa aka ba, wani kamfanin aka ba wa yake sa wannan sololi. Wannan solar ba mu gamsu da ita ba. Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba. Ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taba ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Abba gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Ibrahim Soja Kantin Kwari, ga batu da yake ta fitowa na rikicin cikin gida da ake ta sato kasa katsi na cewa har yanzu ba baka gama zama cikakken shugaban ƙungiyar ku mai iko ba, har ma yanzu wanda aka dakatar an dawo da shi, yanzu ana ganin cewa shine shugaba mai cikakken iko, kuma amma an ji wani ɓangaren kuna ta rikici kun ƙi ku yi mubaya'a da wannan tsari. Me gaskiyar magana?
Ai rikici ya riga ya ƙare. Ai magana rigima ma ta riga ta ƙare.
Kamar yaya?
Yawwa, domin shi tsohon shugaba Aminu Bala Gwale ya kirawo ni kuma ya gamsu, ya yadda da esco ɗinsa gaba ɗaya kamar yadda suka haɗu suka zauna, sun yadda cewar sun haƙura da wannan rigima kuma za su zo su zauna a ƙarƙashina. Za a zo a haƙurƙurtar da duk kowa da kowa mutanen gari kamar yadda suka ɗauki abin kamar gaba ma ake. To ya yadda ya haƙura, ya ce da shi da esco ɗinsa gaba ɗaya sun yi mitin, sun yadda daga jiya yadda jam'iyya aka yi taro, taron guda daga cikin iyayen jam'iyyar APC aka kirawo ni a wannan waje ne bayani. To ya riga ya ce ya gamsu, ya ma bani haƙuri, ya ce duk abubuwa da suka faru kamar yadda ya a hirarrakinsa, ya ce ya yi haƙuri, wannan ya riga ya wuce. In Allah ya yarda za a biyayya a gare ni, za a zo su ma a samu sauran gurare kamar shi Balak ɗin, za a samu sauran gurare a sa shi ko ya zama dattijan jam'iyya ko ya zama dattijan ƙungiya ko mai ba da shawara. Kaga shikenan sai a haɗa a tafi don a ci.
Wai to wannan zaɓen da ESCO suka yi na baya na cewa sun yadda sun aminta cewa shi da suka dakatar ya dawo ya ci gaba, kana nufin ka ce yanzu babu wannan magana?
A ai babu, ai ta gama. Ai da ESCO ɗin da shi ɗin suka haɗu suka yi resolving, suka zauna suka ce to sun riga sun tafka kurakurai a baya.
Ta riga ta tabbata kenan baka yi wa ESCO mu baya ba.
A ai yanzu su ma ESCO ɗin sun kirawo sun ba da haƙuri, sun yadda a zo a yi tafiya gaba ɗaya. Duk abin da suka yi a baya sun ce sun haƙura, a yi haƙuri. Babu shakka jam'iyya za mu sa a gaba, jam'iyya za mu ci gaba da tallatawa. Ina kira a gare mu, ina kira ga dukkan wani memba ɗinmu a tafi a ci gaba da tallan jam'iyya, musamman yadda Dr. Abdullahi Umar Gandujan nan ya ciyo mana zaɓe a jihar Ondo, saura Oyo da Osun, kamar yadda na ji ya faɗa ya press conference. To muna kira ga membobinmu gaba ɗaya, shi kansa Aminin da esco ɗin nasa da koma waye, tunda sun yadda yanzu sun haƙura sun ce na ci gaba da riƙon ƙungiyar nan. To Allah ya saka musu da alheri kamar yadda su ma suka yi baya sun yi dattaku, sun yadda rigima ba ta da amfani. To alhamdulillah za mu zo za mu ɗora daga inda muka tsaya, mu ci gaba da tallata jam'iyya, mu ci gaba da faɗar abubuwan da wannan gwamnatin ta gaza.
Wai amma aka yi magana cewa mai gidanku ya ciyo zaɓe a wasu garuruwan, ga jiharsa da yake mahaifarsa ya gaza ciyowa, kuma ga gwamnatin jihar da ta kayar da ku a jihar taku ta zo tana ta abin a zo a gani, abin arziki. Me zai hana ku aje wannan adawa ku zo ku mara mata baya?
Wayannan lalatattun, wayannan lalatattun mutanen, ai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kare su. Wayannan wanda suke gwamnati ba ta da kai gaba ɗaya, ba ta da gindi, ba ta da alƙibla. Wannan gwamnatin ta Kano kuma Duk abin da ake muna da lissafi, kuma ko me ake ciki da abubuwan da ake yi, na rantse da girman Allah muna da arranging ɗin lissafe lissafin ko menene da ake yi a cikin wannan gwamnatin.
ta yaya?
Yanzu ka dubi wannan harkar sola nan da ake sawa. Wannan sola.
Gari yayi haske ko ina bajau.
Ina gari ya haske? Wannan sola ta koma ta fara dishashen mana da gari. Sola ta fara dishashewa. Ba ma ta ba da full current. Hasken da al'umma za su gani sai annashuwa. To ina kira da mai girma gwamna, ka bincika, ina baka shawara. Ka bincika ka duba wane ne wannan dan kwangilar? Wa aka ba wani kamfanin aka ba wa yake sa wannan sololi? Wannan solar ba mu gamsu da ita ba.
Kamar yaya wai da haskenta ne ya yi muku yawa ko kuwa menene?
Ai a'a, ai ni sun raina ni. Ai raina ni akai ba dan an raina ni ba. Duk abubuwan da na zo ina faɗa wa gwamna, duk da ba abin da ya haɗa ni da shi a siyasance, amma ina ba shi shawara, mai girma gwamna, ka duba ka bincika wannan harkar sololi da ake sawa a jihar Kano, wallahi ba mu gamsu ba, kuma al'ummar Kano ba su gamsu ba. Dalili, ta fara dishashewa, wannan solar ta fara dishashewa.
Cewa aka fa ana jiyo al'ummar jihar Kano suna son barka cewa gari ko ina ya zama kamar rana, kamar rana ana gani ko ina haske, fitilu yana haskakawa.
Wani irin al'ummar gari, sola gaba ɗayanta ita ba ja ba, ita ba yaluwa ba, ita ba fara ba. Mun rasa ma daga inda aka yi odar kayan nan aka kawo wannan solar. Solar nan mai girma gwamna ba irin ta Jigawa bace. Solar nan mai girma gwamna ba irin ta Katsina bace. Solar nan mai girma gwamna ba irin ta Sokoto ba, ta Zamfara bace, irin ta Kaduna. Wannan solar mun rasa daga inda aka yi odar ta, mun rasa wannan dan kwangilan ko ya raina mu ne ko ya raina gwamnatin. Ba yadda za a yi, ba kalubalantar kwangilar da aka bayar muke ba, ba abin da ya haɗa mu da ita. So muke yi su gama gwamnatin, a je ƙarshen gwamnatin gaba ɗaya mu fito da kayayyaki da binciken abubuwan da ba mu gamsu da shi ba. Amma wannan solar, na rantse da girman Allah ba za mu yadda ba. Al'ummar Kano kaf, mutanen Kano ran saɓace yake, saboda an ɗauko wata irin sola, sai kaga mutane suna tafiya a abin hawansu suna ganin dishi-dishi, solar kamar ba ta ɗaukar caji sosai. To saboda haka ba maganar yanayin sanyi ba ne, ba maganar yanayin sanyi ba ne, ba mu gamsu da wannan sololin da aka sa a Kano ba.
To baka ganin yanayin sanyi ne yasa caji baya yi ko wani abu?
Kuma wannan solar bai ai mana adalci ba a Kano, ba a yi wa al'ummar Kano adalci ba.
Kamar yaya?
Akwai duraku karafuna original na da masu kyau, aka zo aka dinga cirewa karafunan nan, aka dinga cire wayoyi, aka dinga cire karafuna, ana mai da wa'annan wanda ba mu gamsu da kwalitin aikin ba, ba mu gamsu da kwalitin karafunan ba, ba mu gamsu da kwalitin ita kanta solar ba. Ina aka kai karafunan? Ina aka kai wayoyin da aka cire? Kuma da aka ciccire su, ina aka je aka tare su? Domin al'ummar Kano suna da haƙƙi. Saboda haka abin da muke bincika muke so gwamna ka sa ido sosai, saboda gwamna ya riga ba ya faɗa, ya ce cuta babu babba babu yaro, duk wanda ka bawa cuta ba zai riƙe amana ba sai ya cuta, babu babba babu yaro. To mai girma gwamna, ba magana tsawatarwa ba ce.
Wannan baka ganin tsawatarwa ne kuma da haka ake so jagora ya zama cewa in aka yi ba daidai ya nuna cewa an yi ba daidai ba.
Gwamnan Kano ai mutumi na ne, ai gwamna nawa ne, ai mutumi na ne, kuma ba zan bari ya faɗa ramin mugunta ba. A zo a kawo kayan kwangiloli wannan solar. Kuma abin da muke so a bincika, shin solar nan Koriya ce ko China ce ko Sudan ce ko Burkina Faso? Na rantse da girman Allah, ko ta Najeriya ce, na rantse da girman Allah ba za mu gamsu a kawo mana solar Najeriya ba, a kawo mana solar Burkina Faso, a kawo mana solar Sudan, a kafa mana a zarge-zargen da muke yi. Idan ta tabbata wannan sololin da aka sa, na rantse da Allah idan ta tabbata ba original bace ta Koriya, na rantse da Allah sai mun buga petition, sai mun yi kira ga EFCC. A nawa aka ba da kwangilar sa sola? Wani kamfanin ne mai ingancin kamfanin? Shin kamfanin yana da certificate na tabbatarwa ingantacce ne aka bashi ya sa mana wannan sololin da suke mana dishi dishi? Sannan wane kamfanin ne mai ingancin kamfanin? Kuma a nawa nawa aka sa sola? Kuma waye yayi aikin sa solar? Binciken da muke yi.
Ku me damuwar ku na waye yayi?
Ai wayannan lalatattun mutanen, wayannan lalatattun, wayannan mutanen wanda suke ba su da kirki.
Me damuwar ku na waye yayi?
Haka aka zo aka karɓi, aka kalli Ganduje mutumin kirki, Dr. Abdullahi Umar Ganduje mutumin kirki, mai taimakon al'umma, mai farar zuciya, wanda baya nufinsa da sharri, suke bin sa da sharri. Ga inda Allah ya tattara gwamnatin ya kai ta. To muna kira a ƙarshe, wannan yaron Al'amin, wannan da ake kira Al'amin wai dan gwamna, ina ruwanmu da kai? Ba abin da ya haɗa mu da kai. Amma a zarge-zargen da muke yi, Yadda kuka zargi Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam OFR, kuka ce ya ɗauko gwamnati ya sa iyalansa, ya ɗauko gwamnati ya sa 'ya'yansa. Ku wani irin zunufin ne, wani irin bugawa kance ta sa kuka tuso 'ya'yanku a ciki? Kaga dai an tuso dan Ai kaga an tuso dan Gashi an tuso dan gidan Kwankwaso, ina ruwana da shi?
Daidai ina ka gani? A daidai ina ka gani?
Wannan yaron shi ma Wannan yaron da aka tuso.
Wannan ai ba ɗan gwamna bane ba. Waye?
Wannan dan gidan Kwankwason.
Eh, ai ba dan gwamna bane.
San dan gwamnan ɓoye ne. Ai dan gwamnan ɓoye ne. Ai mutane gani suke Kwankwaso ne gwamnan Kano.
Eh, gani daban, wanda yake gwamnan daban, wanda suka zaɓa
A yanzu kuma wannan dan gwamnan ɓoyen an tuso shi, ga nan an bashi kwamishina, wannan Mustapha ɗin nan, wannan yaron. Sannan yanzu ta ƙarƙashin ƙasa ta ɓoye muna zargin an tuso wannan yaron Al'amin. Ina ruwanmu da kai? Ba maganar abin da muke so su gane, duk zunufin da suke tunanin ko suke zargin Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, su ma sun faɗa wannan ramin. Saboda haka idan halak malak ne a dokance sa iyali a cikin gwamnati, to Ganduje shi ma halak yayi. Idan kuma haramun Ganduje ya aikata, to kuma haramun kukai, domin ga ɗan Kwankwaso a cikin gwamnati, ga wannan yaron da muke zargin shi ake bawa kwangiloli ta ƙarƙashin ƙasa ta ɓoye. Na rantse da Allah, duk ranar da kuka sauka da gwamnati, wallahi sai mun bincika, sai mun gano me ya hana ku, me yasa ku sa wannan ƴaƴan naku a cikin gwamnati.